To jama'a, wata mafi daraja a musulunci, wato watan Ramadan, ya samu babbar tarba daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Ko alƙalan gasar Premier League ta ƙasar Ingila sun fito da sabon shiri game da watan Ramadan. A yanzu tuni aka dakatar da gasar Premier League ta ƙasar Ingila a lokacin da ake shan ruwa. A baya 'yan wasa musulmai suna shan wahala lokacin da ake shan ruwa, amma kuma ake ci gaba da buga ƙwallo. Da baya ya kasance suna ƙara mintuttuka kamar 40 ko 30 ko abin da ya kama da haka. Tun da ake tsaka da shan ruwa, amma su kuma ba su da lokacin da za su sha ruwa sakamakon ƙwallon ƙafa da suke bugawa a lokacin. Sanya a yanzu mahukunta gasar Premier League ta ƙasar Ingila suka fito da wannan sabuwar doka. Jin kan 'yan wasa musulmai wanda suke buga ƙwallo a lokacin da ake tsaka da shan ruwa. Yanzu dai doka ce da zarar ana buga ƙwallon ƙafa lokacin shan ruwa za a dakatar da buga wannan wasan ƙwallon ƙafa. Sai an bada mintuttuka, bayan an gama shan ruwa sai kuma a ci gaba da buga ƙwallo. Me za ku ce game da wannan dokar da mahukunta gasar Premier League ta ƙasar Ingila suka fito da ita sakamakon watan Ramadan? Manta a gobe ne Talata mai alfarma sarkin musulmi ya bada sanarwar duban jinjirin watan Ramadan. Muna roƙon Allah ka ba mu iko ka sa muna masu rai kuma muna masu lafiya za mu ga wannan watan na Ramadan. Allah ka mana jagora.